Don haka ya ku ƴan uwana musulmi, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ƙasa ce mai cike da albarka. Allah bai gushe ba yana azurta mu da malamai mutanen kirki. A wannan ƙasar ne aka yi babban malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, Allah ɗaukaka zai aljanna Firdausul A'la. Wannan malami ya sha wahala, amma irin wahalar da ya sha saboda mutane ba su sani ba ne, dan ba su a lokacin da aka yi, kuma dan ba su karanta tarihi ba. Shi kaɗai ya tashi yana faɗa da wannan ɓanna, don haka ya zama imam a cikin wannan ƙasa. Wannan ɓanna ta shirka da ta mamaye ƙwaƙwale, da ɓanna ta biɗa, da ta al'ada, da ta gargajiya, shi kaɗai ke wannan wa'azin. Yana fafatawa, a kira shi nan, a shirya mai makirci nan wajen. Kai, waɗannan 'yan bid'an, 'yan ɗariƙun nan fa, Abubakar Gumi sa ma suka yi a bi shi har London, a sa mai kwalba ko a samu a kashe shi a wajen. Allah bai ba su nasara ba. Ya zo Saudiya, ba su samu asar a London ba, suka biyo shi Saudiya. Da yake mutum ne mai basira ƙwarai da gaske, ya wuce sai ya ga wasu 'yan Najeriya a hotel. Ha, ya ga waɗannan mutanen, ya hau hotel ya sako ya gansu, sai jinin shi jikin shi ya ba cewa waɗannan mutanen fa na gansu a Ingila, kuma a hotel suka gasu nan. Da na kira Saudiya, hukuma ce a kama a tambaye shi waɗannan mutanen. Aka kama su, ana tuma, sai ga sun samu ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel da kwalba da daƙaƙiya a sami a shayin da zai sha. Ku je kanta littafin Manufata, yana nan, malam da kan shi kawo wannan tarihi a cikin abin nan. Ba irin shirin kisa da ba Malam Abubakar Gumi ba, Allah ne ya tsare shi har ya gama wa'azinsa, Allah ya yi masa kyakkyawar cikawa. Allah mun gode maka. Irin cikawa da Allah ke wa malamanmu yana ƙarfafa mana zukata, muna jin daɗi ƙwarai da gaske, ba riyan da 'yan bid'a suke ƙarasawa ba. Abubakar Gumi ya mutu ranar Juma'a, ya mutu kalmar shahada. Kaduna ta ɗinke, dan ma sun mana rowa, cikin dare aka yi mai sallah, su bari gari ya waye Kaduna ta ga ce waye su waye Abubakar Gumi. Haka Allah yi.